A rahotonmu na yau za mu kawo muku tsarin WhatsApp da suka kawo na sticker, wanda zai ba wa mutum damar creating sticker ta wajen amfani da hoton shi, da kuma yadda suka ƙara ƙarfafa abun, ko in ce suka faɗaɗa shi, ta yadda mutum zai yi amfani da AI, wato artificial intelligence, gurin creating. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kuma a cikin wannan shiri namu. A rahotonmu na yau za mu kawo muku tsarin WhatsApp da suka kawo na sticker, wanda zai ba wa mutum damar creating sticker ta wajen amfani da hoton shi, da kuma yadda suka ƙara ƙarfafa abun, ko in ce suka faɗaɗa shi, ta yadda mutum zai yi amfani da AI, wato artificial intelligence, gurin creating sticker. Kamar yadda muka sani, lokacin da aka introducing sticker, ana amfani da wasu manhajoji ne na third party domin a yi creating stickers, ta yadda baka da access da waɗannan abubuwan sai in ka iya amfani da su. Daga bisani ne WhatsApp suka ga cewa ya kamata su kawo tsarin da mutum zai samar da sticker kai tsaye ta cikin WhatsApp ta hanyar amfani da create sticker, ta inda za ka je ka yi amfani da hotonka, kai cutting hotonka ko kuma kai cutting wani hoto da ke cikin gallery ka, domin dai ka samar da sticker wacce za ta nishaɗantar da kai ko kuma wacce za ka tura wa abokan hulɗarka. Haka kuma bayan nan sun yi ƙoƙari sun kawo AI ta yadda mutum zai iya creating sticker da AI. Kamar dai yadda muka sani, AI yana aiki ne irin aikin da mutum ya kamata ya yi. Maimakon a ce mutum ya je ya nemo sticker, ya nemo hoto, ya yanke shi, ya yi sticker, ya yi menene, to ni a ganina, duk da cewa ba a bamu damar accessing wannan feature ɗin ba zuwa yanzu, suna ƙoƙarin gina shi ne wanda zai zo a nan gaba kaɗan, shi wannan feature ɗin AI kenan. Ina ganin za su yi amfani da AI ne gurin mutum ya faɗa masa abin da yake so ya creating. In misali kana son sticker ne wacce take da kare, karen kuma dariya yake yi, to za ka rubuta masa ne, don haka shi kuma zai yi ƙoƙari ya nemo maka kuma ya baka result wanda ya dace da abin da ka tambaye shi. Wannan dai shine feature ɗin da suke ƙoƙarin kawowa, kuma muna fatan lokacin da za su kawo shi ya zama na kun ji daɗinsa sosai. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Haka kuma idan kana following ɗinmu ne a shafinmu na TikTok ko shafinmu na Instagram ko shafinmu na Facebook, muna so ku ci gaba da following ɗinmu. Like ɗinku yana da matuƙar amfani a gare mu. Mun gode.